Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sunusi Lamido ya yi nasara a kotu. An yi kira ga Sumayya Galadi ta gaggauta daina fim da TikTok. Raddi ga Sheikh Gumi. Wata kotu a birnin Abuja da ke Najeriya ta yanke hukuncin cewa ɗauke tsohon sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga Kano zuwa Nasarawa bayan tuɓe shi daga karagar mulkin ranar 12 ga watan Maris na shekarar 2020 ya saba ka'ida. Alƙalin kotun Almuli Cikere yayin yanke hukuncin ya ce dokar majalisar masarautar ta shekarar 2019 da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da ita wajen kai sarki Sunusi jihar Nasarawa ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Cikere ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya fi ƙarfin duk wata doka da aka yi, saboda haka tsohon sarkin na da hurumin zama inda yake so a Najeriya, ciki har da jihar Kano, kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba shi dama. Kotun ta baiwa gwamnatin jihar Kano da Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya da Darakta Janar na DSS umarnin biyan diyyar naira miliyan 10 da kuma neman gafarar tsohon sarkin a cikin manyan jaridun ƙasar guda biyu. Sarki Sunusi ya shigar da ƙarar ce inda ya buƙaci kotu ta haramta tsare shi da aka yi wanda ya saba wa 'yancinsa da kuma ɗauke shi daga Kano. Wannan ya biyo bayan sauke shi daga ƙarƙar mulki a matsayin sarkin Kano na 14 da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta yi, inda ta maye gurbinsa da sarki Aminu Ado Bayero. Sarki Sunusi bai kalubalanci sauke shi daga ƙarƙar mulki da gwamnatin jihar Kano ta yi a gaban kotun ba, kuma ita ma kotun bata ce komai akan raba shi da sarautar ba. A nan kuma wani mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin da kishin addini Muhammad Lawan Gusau ne ya aiko da wata doguwar takarda ta koken yadda wata 'yar babban mutum mai faɗa a jihar Zamfara ta zo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba tare da sahalewar mahaifinta ba, ta kuma bige da tsunduma kafar sadarwa ta TikTok. Tana abubuwa na zubda mutunci da kimar jihar Zamfara, wato jihar da Muhammad Lawan ɗin ya fito, da ma yankin Sokoto da Kebbi gaba ɗaya. A cikin wasiƙar ya yi kira ga waɗanda a cewa su suka saka ta a cikin harkar, musamman Malam Ibrahim Sharukan wanda shi ya shirya mata wani fim da zai fita a kwanakin nan mai suna Daga Dina, da su gaggauta cire ta daga harkar ta koma gurin mahaifinta, game da gargaɗinta kan zubda kimar da take a dandalin na TikTok. Ga dai abin da saƙon ya ƙunsa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Sumayya Sani Galadi da waɗanda suka iza ta kan kafar sada zumunta na TikTok. Tare da cikakkiyar girmamawa da kuma tsananin ɓacin rai, ni Lawal Muhammad Gusau, a madadin ilahirin hukumar wannan makarantar Islamiyya da kuma jama'ar mutanen Zamfara da kewaye, nake rubuta wannan wasiƙa dangane da abin da ke sama. Ita Sumayya Sani Galadi diyar wani sanannen dattijo ne kuma mai faɗa aji, kuma tsohon ɗan majalisar wakilai ne mai wakiltar mazaɓar Shinkafi a wannan lokaci. Wanda shine a hukunce ya kawo ƙuduri a gaban majalisa na ba da shawara cewa mafi ƙarancin sadaki. Mahaifinta ya ba da gagarumar gudunmawa ta hanyoyi masu yawa wajen taimakawa marasa galihu a jihar da kuma wasu wurare. Garin Shinkafi na da mutane masu kima kamar marigayi Alhaji Umar Aliyu Shinkafi, Marafan Sokoto, wanda ya ba da nashi gagarumar gudunmawa ga babbar ƙasarmu, Allah subhanahu wataala ya ji shi da rahama. Dangane da haka, ni Lawal Muhammad Gusau a madadin jihohin da suka hada da Sokoto, Kebbi da Zamfara, cibiyar daular Usmaniya, cibiyar yada addinin Musulunci. Kuma a duk waɗannan jihohi ba mu taɓa samun wata jaruma 'yar asalin ɗaya daga cikin waɗannan jihohi ta fito a wannan kafar ba, ta masana'antar Kannywood. Waɗannan jihohi sun yi fice wajen yada addinin Musulunci kamar yadda Shehu Mujaddadi ya yi a lokacin rayuwarsa, wanda har musuluncin da ya yada ya kai har zuwa jihar Adamawa. Wannan gagarumin ci gaba ne dangane da ayyukansa, ba ma arewacin Najeriya ba, har da ƙasashen yammacin Afirka wajen yada addinin Musulunci. Ba za mu yadda da kasancewa wannan yarinya mai suna Sumayya Galadi a cikin masana'antar Kannywood ba. Bisa ga wannan abin da ba mu yi tsammanin aukuwarsa ba, ni Lawal Muhammad Gusau, a madadin jihar Zamfara da wasu jihohin da na ambata a sama, muna faɗa wa ita Sumayya Galadi cewa in har za mu tsoma bakin mu akan halayen wasu jarumai na Kannywood wanda wasu ma ba 'yan Najeriya ba ne, to ita Sumayya Sani ba ta fi ƙarfin mu ba. Musamman 'yar jihar Zamfara ta shiga irin wannan masana'antar, don masana'anta ce mai gurɓata tarbiyya da al'adun yara masu tasowa. Irin abin da ya faru da Maryam Yahaya kenan, 'yar wasan Kannywood, wadda mahaifinta ya nuna ɓacin ransa don shigar ta masana'antar, amma saboda rashin bin maganar iyaye yanzu ta faɗa cikin rashin lafiya, kuma ta koma gidan mahaifinta wanda shine ke kula da ita. A koda yaushe mu kula da maganar iyaye. A yanzu ko kenan a nan shine ita Sumayya Sani Galadi diyar wani sanannen mai faɗa a jice wanda ake mutuntawa mai suna Honorable Sani Galadi. Ta shiga harkar fim da kafar TikTok, a inda take shaƙi a ita wanda sun saba da al'adarmu na Arewa, abin da ba za mu taɓa amincewa da shi ba. Kuma waɗanda suka jawo ta zuwa wannan mummunan harka, bisa ga wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, muna ba su awowi 72.
da sallami ita Sumayya Sani Galadi don ta gaggauta komawa wajen mahaifinta. Saboda mun samu bayanai cewa ta shigo wannan masana'antar ba tare da yardar mahaifinta ba. Ta samu karɓuwa ne bayan waɗanda suka shigo da ita harkar sun yaudari ɗaya daga cikin 'yar uwarta wadda ta sa hannu a wata takarda a madadinta. Idan waɗanda suka shigar da ita cikin wannan masana'antar sun yi biris da wannan umarni, ba mu da wani zaɓi illa mu bi abin da doka ta tanada don bin haƙƙinmu. Kuma idan akwai wata takarda da mahaifinta ya sa hannu don ba ta izinin shiga wannan masana'antar, na ƙalubalance su da su kawo takardar. Mun kuma fahimci cewa ita Sumayya Sani Galadi ta kammala karatunta wanda ya shafi fannin kula da lafiya a makarantar kula da fannin lafiya a Tsafe a jihar Zamfara. Ilimin ta zai babban tasiri ga mutanen jihar Zamfara, ba kafar sadarwa ta TikTok ba. Har ila yau ya kamata mu la'akari da cewa kafar sadarwa na TikTok kafa ce da aka kirkiro don bata tarbiyyar da iyaye da kakanni suka ba mai 'ya'yansu da jikokinsu, kuma kafa ce da babu inda za a iya kai ta ƙara. A wannan gaba, sako na ga Ibrahim Shahrukh Khan, wanda na sani a sanadiyar liyafa da yake shiryawa a duk lokutan da ake wani biki ko taro. Bayanan da muke da su shine shi Ibrahim Shahrukh Khan ya shirya wani fim mai suna Daga Dina, wanda za a riƙa sakin sa gaba-gaba a Ado Bayero Sinima jihar Kano. Sanadiyar haka, kai Ibrahim Shahrukh Khan, ka sani cewa mahaifinta wanda kowa na alfahari da shi cikakken dattijo ne, wanda kowa na bashi girma daga mutanen jihar Zamfara da ƙasar baki ɗaya. Bai ji daɗin wannan al'amari ba, kuma matasan jihar Zamfara ba za mu yi shiru mu ga wannan al'amari na ci gaba ba, ba tare da mun jalin zami ba. Ƙasa wadda aka santa a matsayin daular Usman bin Fodiyo da kuma cibiyar ilimi. Kuma addinin Musulunci ya sami yaɗuwa har zuwa wasu ƙasashen a yammacin Afirka. A ƙarshe, mun duba tarihin baya, a lokacin da wani mai suna Ali Bulala ɗan tudun wada Gusau jihar Zamfara, wanda ya fice wajen harkar fim har ya samu ɗaukaka zuwa matakin mai shirya fim, wanda daga baya ya fahimci cewa masana'antar na gurɓata tarbiyyar yara masu tasowa. Nan da nan ya fita daga masana'antar ya nemi aikin gwamnati. Kuma yanzu yana ci gaba da aikinsa asirinsa a rufe. Ya kuma roƙi jama'a su yafe masa kuskurensa a lokacin da yake masana'antar. Shi yasa na cewa masana'antar kasuwanci take yi ba tare da la'akari da tarbiyyar yara ba ko al'adunmu na arewa ba. Musamman ma daular Usman bin Fodiyo. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Lawal Muhammad Gusau, a madadin mutanen da suka damu da jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara. A nan kuma wani bawan Allah ne ya fito cikin ɓacin rai ya cicciki malamin addinin nan Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, inda ya zarge shi da bawa 'yan fashin daji kariya a maganganunsa da yadda yake kalubalanta hukuncin gwamnati a kansu. Sanin kowa ne da ra'ayi bai taɓa daidaito tsakanin gwamnati da malamin ba kan 'yan ta'addan da masu garkuwa da mutane. Inda a bayyane yake fitowa yana kalubalantar gwamnati kan irin matakan da take ɗauka na daƙile masu garkuwan. Wanda in ba ku manta ba, har wani labari ne ya dinga yawo cewa herkwatar sojoji sun aika masa da saƙon gargaɗi kan kar ya ƙara tsoma bakinsa akan harkokin tsaro. Sai dai malamin bai daina ba. Ko a kwanakin nan malamin ya kalubalanci gwamnati kan hukuncin da kotu ta zartar kan masu garkuwan, inda kotu ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, amma malamin ya fito bayyana ayyana su a 'yan ta'adda ba abin da hakan zai yi musu. Kuma ya ƙara da cewa su ba 'yan ta'adda ba ne, amma suna aikin ta'addanci. Ga dai martanin da wannan ɗan kishin ƙasa yawa malamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Saƙo ne zuwa ga Sheikh Gumi. Sheikh Gumi, wallahi kai ni ban yadda kai cikakken musulmi ba ne. Imanin ka ni na yadda ana buƙatar checking ɗin shi. Wato wanda yake jin daɗi wasu su zo su kama mutane, su yanka mutane, su kashe mutane, su ƙona gari. Amma kana siding ɗinsu. Ana magana kana siding ɗinsu always, an je ana bombing ɗinsu ka ce bai kamata a kashe su ba. Sai a sa musu ido. Su yanda suke so su cika ransu babu baka. An naming ɗinsu terrorist, kai ka ce ba terrorist ba ne. To what is terrorism? Da Allah ka bani ansa, ka bani suna me terrorist. What is terrorism? Wato dan ka ci sa'a, yanzu kaddara a ce wani ne ya kama mahaifiyarka ko diyarka ko kanwarka. Kawai haka nan bata ma san, kawai tana tafiya ta bisa abin ga hanya, a kama su, a raping ɗinsu. Maybe a ce ma har da kai a ciki. A kama ka, a yi luwaɗi da kai by force. A yi ma tsirara a cikin bainar jama'a a daji, a doke ka, a doke ka. Ina ɗaya gaya maka ɗaya daga cikin terrorism abin da suke yi na ta'addanci. A doke ka, a doke ka, a yi raping mace a gaban bainar jama'a har suna recording. Ɗaya bayan ɗaya sannan su kashe ta. Dan Allah ka gaya min wani suna zaka ba wannan mutanen in uwarka ce ko diyarka ko matarka. Waliyai zaka ce musu? Saboda dama kai always ka ce kana da hujja, kana da waye, ka ɗauko a cikin aya ko ƙarya ma kake yi kai. Ba ni ban ma da kai musulmi, kai a cikin ma munafikin ma musulmi ne kai. Wallahi munafikin musulmi ne kai. Kuma ya kamata duk musulman duniya, malaman duniya su taho a tuhume ka wallahi tallahi. Shi yasa ɓanna ta yawa. Malaman Najeriya ya kamata ku rinƙa ma kanku Sanin ya kamata. Irin waɗannan mutanen idan kuna suna abuwai saboda kimar mahaifin shi, ai shi ba mahaifin shi ba ne. Mahaifin shi mutumin kirki ne, ya mutu lami lafiya da jama'a. Kuma irin wannan matsalar bai yarda ya sa kan shi cikin ta ba. Amma wai malamai kun kasa, ai kamata yi ku gangami a ce kar a ƙara ma jin shi a rediyo, kuma ma ku yarda da shi bai tsaya ya wani malinta ko kai. Wallahi in liman ne a wani masallaci ya kamata wannan mutum ku tsige shi. So you are just happy ana ta kashe bayan Allah, ana yanka su, ana fasadi a bayan ƙasa, ana wulaƙanci. In diyarka ce ya zaka ji, in uwarka ce ya zaka ji, in matarka ce ya zaka ji, amma wai kar a kashe su dan kai ba fulatani ne. Kana siding ɗinsu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ko ubana ne na barranta da kai, ba ni baka, ko ubana ne kai matsiyaci. Na gode ma kan sun burge ni da suka fito suka ce amma bincike ka,